Hasken Arewa Renewable Energy Channel. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maraba da zuwa tashar mu ta Hasken Arewa, tasha mai magana kan makamashi mai sabuntuwa da yaren Hausa. A yau za mu tattauna game da shaci faɗi da wasu ke yi kan game da sola. In kun shirya mu sai ku biyo mu. Na farko, wasu na cewa haɗa sola yana da tsada. Duk da za ka iya faɗin haka, domin daga farko za ka ɗan kashe kuɗi masu yawa, amma daga ƙarshe idan mutum ya duba zai ga ya samu sauƙi a rayuwarsa ta yau da kullum, domin kuɗin wutarsa da yake kashewa in ya lissafa za su ragu sosai da sosai. Na biyu, wasu na cewa farantin sola lokacin sanyi ko lokacin da ake hazo bai yin caji. A wannan shi ma shaci faɗi ne. Kamar yadda muka faɗa, akwai dabarun da ake bi wajen goge panel ɗin yayi duhu, domin shi koya haske yake zai ba da caji kuma ka samu caji a gidanka. Wasu suna cewa manyan kamfanonuwa ba sa amfani da sola ko kuma wutar ba ta yi amfani gare su ba. A wannan shi ma shaci faɗi ne, domin kamfanonuwa da dama na duniya suna amfani da wind turbine ko kuma sola don sarrafa masana'antunsu da kuma samun sauƙi. Wasu na cewa shi kansa wannan wind turbine ɗin, saboda akwai farfela jikinsa, yana da haɗari ga namun daji ko kuma da dabbobi da tsuntsaye, wai zai iya yanke musu kai ko wani. A shi ma wannan duk shaci faɗi ne, domin yadda aka yi shi an yi ne yadda ba zai cutar da mutane ko kuma dabbobi ba. Yadda yake kaɗawa ba wai da gudu yake kaɗawa ba. Na tabbata da dama sun san cewa wannan abubuwan da muka faɗa yana da matuƙar amfani, kuma in suka gwada za su ga ba haka ba ne ba. Don haka in kun ji daɗin shirinmu, kada ku manta ku yi mana subscribing, ku mana liking, ku kuma dakace mu a shiri na gaba domin ganin abin da za mu kawo muku a nan gaba wanda zai amfane ku na dabaru ko kuma ƙarin haske game da makamashi mai sabuntuwa. Hasken Arewa.